Sai na biyar shine imani da ranar lahira, shi ma wanda Annabi alaihi ya faɗa mana cewa yawmil akhiri, ba imani da ranar lahira. Ita ma ranar lahira rana ce wacce take Ubangiji ya shirya, ita ce ƙarshen tafiyar kauni gaba ɗaya. Allah zai busa ƙaho a tashi komai, sannan Allah ya sake tashin dukkanin halitta, sannan ya tara kowa a guri ɗaya. In aka tara, Ubangiji ya hisabi, ya lissafin duk abin da aka yi. Daga cikin sunan Ubangiji subhanahu ta'ala guda 99 akwai sunan Allah al'adulu. Shi wannan sunan a nan duniya baya amfani da shi, ya bar shi sai alƙiyama. Nan ya bari wani ya yi zalunci, ya yi danniya, sai dai a yi kuka, ya Allah isa a haƙura, sai dai ya nuna yan wata ishara kaɗan da zai a san cewa akwai shi. Amma adalu sai kiyama ta tashi, duk wanda yi wani abu sai an dawo da shi ran nan, an kuma zo da shaidu. Shi da kansa za a ce da shi, da Allah yake cewa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi. Kowane mutum Ubangiji ya sa masa black box kamar na jirgin sama, yana nan a wuya. Duk abin da mutum yake yana rikoda, yana rikodin ɗinsa kakaf. In kiyama ta sai an kawo masa wannan alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai a ɗauko a fito masa da shi, ya ga komai filla filla. Lokacin da aka yi masa wanka ran haihuwarsa, lokacin da ake ke masa cibiya, sai ya gani. Har lokacin da saka shi a cikin kabari, wannan black box ɗin sai ya ɗauka komai da komai. Sannan mala'iku raƙibu Atidu da suke rubutu za su ba da shaida. Sannan gaɓoɓi na ɗan adam za su ba da shaida akan duk abin da yi. Sannan mahallin da yi sai ba da shaida. Sannan ranar da aka za ta ba da shaida a ciki. Ita ce yawmuddini. Haka Ubangiji ya ajiye a cikin Ƙur'ani, ko sallar farilla ko ta nafila sai ka karanta Fatiha don ka yanke wa kanka hanzari. Shine maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini. Zai yi wannan sakamakon, zai dawo da komai zare da abawa. Kuma Ubangiji adali ne. Saboda haka duniya karofi ce, a nan ake ji, a nan ake rini. Ita kuma lahira mabuga ce. Kuma da lahira da gona ba su da bambanci. Idan ka shuka masara a gonarka, to masara ce za ta fito. In ka shuka dawa, dawa ce za ta fito. In ka shuka gero, gero ne zai fito. Saboda haka duk abin da mutum ya gani a lahira, to shi ya aika. Kuma duk wanda ya buɗe randarsa ya samu ruwa ya sha, to shi ya zuba. Amma bai zuba bai buɗe ba zai samu ba. Saboda haka ko aikin alheri ko mugun aiki, to a lahira zai fito, kuma a ranar Allah zai hisabi. Farko dai zai tashi bayi, na biyu zai haɗa su guri ɗaya, na uku kuma zai yi hisabi. In an yi hisabi kuma zai yi sakamako, sakamakon kuma ko wuta ne ko aljanna. Sannan rana ce mai ban tsoro. Shi yasa ce yau mata raunaha ta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at. Rana ce da in ta zo, macen da take shayar da ɗanta nono, lokacin ya kama nonon yana sha, sai ta hamɓare shi. Sannan ta da'u kullu za ta hamlin hamlaha, duk mai ciki sai ta ɓarin cikin. Sannan wataran nasu sukara wa mahum bi sukara. Za ga mutane suna maye, amma ba giya suka sha ba. Walakin na azaballahi shadid, azabar Allah ce ta yi tsanani. Amma aka ce azabar ba duka ba ne, ba wuta ba ce, ba ɗauri ba ne. Wata siyasa Ubangiji zai a filin alkiyama, a duk mutum 1000 mutum ɗaya ne zai dinga tsira, duk sauran 900 canza wuta za a dinga kai su. To a lokacin da Allah ya fara wannan, duk wanda yake alkiyama sai ya fara maye saboda tashin hankali, dan bai san yana cikin ɗayan ba ko baya cikin wannan ɗayan. To sabai hankalin su ya tashi, ruwan Allah alaihim, suka ce da Annabi alaihi, taka al'umma fa? Sai ce banda ita, ita tawa al'ummar a dukkan mutum 10,000 ne za su dinga tsira, kuma muna da ƙarin mutum tara, amma sauran al'ummai a duk 1,000 ne zai dinga tsira. To ko a tamun da za a ce duk 10,000 za su tsira, ai akwai tashin hankali, dan mutum bai sani ko yana cikin goman ko ba cikin goma. To ita rana ce mai wannan haɗarin. Sannan bayan an yi wannan kuma sai Allah tambayi jahannama, halim tala'ati, kin ƙoshi? Ita kowa ta ce ta ƙoshi ba, sai ta ce da Allah, hal min mazid, Ubangiji akwai ƙari? In ta ce akwai kuma sai ya ci gaba da ƙara mata, domin ya rantse la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, sai na cika ta har baki da mutum da aljan. To sai Ubangiji ya cika ta. Don haka ake ta tashi tsaye a yi ta aiki na gari domin wannan ranar ta zo mana da sauƙi, kar mu samu matsala.
Shine wani mawaƙi yake wani baƙa yake ce: amma wallahi law alimal anamu lima khuliqu lama gafalu wa namu. Na rantse da Allah, da mutane sun san abin da aka halice su saboda shi, da ba su gafala ba, da ba su kwanta sun bacci da saleba ba. Da qad khuliqu li yawmin law ra'atu uyunu qulubihim sahu wa hamu. Da mutane wato sun wato idan su na zuci ya hangi alkiyama ya sanya take, to da ba su iya bacci ba, da kuma duk sun ruɗe. Mamatun, farko abin da ke gaban mu mutuwa, summa nashrun, sannan kuma tashi, summa hasharun, sannan kuma tara mu guri ɗaya, wata wabihun wa ahwalun izamun. Akwai kuma tir, akwai kuma tsarmakatai. Wato aka ce tsarmakatai ana nufin jam'in tsoro. Tsoro ne iri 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 masu girma. Wannan tsoron ya zo ya haɗe wannan, wannan ya haɗe wannan. Sannan liyawmil hashri qad alimat on amilat unasu. Saboda wannan ran tashin alƙiyama mutane dama suka yi aiki, fasallu min makhafatihi wa samu, saboda tsoronta suka yi sallah, saboda tsoronta suke yin azumi. Wa nanu iza umirna aw nuhina. Mu kwa yanzu idan aka umarce mu ko aka hana mu, to mun zama ka ahlil kafi, kamar Ashabul Kahfi muka zama. Me Ashabul Kahfi? Allah ce tasibuhum aiqazan wa hum ruqud. Kana tsammanin idan su biyu amma bacci suke. To haka muke mu yau. Za ka ga muna magana da juna, muna komai, sai ka tsammaci duk wato idan mu biyu, amma duk bacci muke. Baccin shi ba mu san alkiyama ba. Shi yasa ake cewa idan aka farka daga bacci kuma alfijir ya keto, to ran nan mutum zai san abin da yake ciki. Ma'ana aka farka daga bacci shine in kiyama ta tashi. Duk wannan rayuwar da ake ciki kamar bacci muke. Duk labarin da ake na kiyama kowa ji yake kamar wasa ne. Kwatankwacin mu dai Ashabul Kahfi, in ka shiga cikin kogo zaka gansu fes, zaka ɗauka idan su biyu, amma niyamun, bacci suke. Tasibuhum aiqazan wa hum ruqud. To ya ce to ma haka muke. Idza umirna aw nuhina, in aka ce ku yi kaza ko aka ce ku bar kaza, sai mu zama kama alil kama Ashabul Kahfi. Ga mu idan mu biyu amma kuma bacci muke, ba ma fahimtar abin da ake faɗa. To sai mutuwa ta zo tukunna. In ko ta zo mutum ya farka, to a lokacin zai yi da na sani.